A sauraron mu a daidai wannan lokaci, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke ci gaba da ƙara haɓaka da kuma irin yadda tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da ƙara tashi. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu muhimman batu, musamman ma dai akan baraji Kandaji Dam, domin da ya ci gaba da gudanar da ayyukansa domin ganin an samu wadataccen wutar lantarki da kuma wadataccen ruwa, wanda hakan da zai jawo manyan kamfanoni su kawo ziyara da kuma zuwa su buɗe kamfanoni a cikin ƙasar ta Nijar. Duk da ƙoƙarin gwamnatin CNSP da take yi na bunƙasa tattalin arziki tare kuma tabbatar da ingancin tsaro, musamman ma dai a ziyarar da Firayim Ministar ƙasar da wasu ministoci suka kai can ƙasar ta Washington DC domin duba yiwuwar bunƙasa tattalin arzikin Nijar ɗin. Duk dai muna ɗauke da rahoton. A kuma zalika dai muna dai ɗauke da rahoton irin yadda za ku jadda kai ruwan bama bamai a port na ƙasar ta Sudan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin samun cikakkun rahoton.
Ali Muhammad Lamine Zeine kuma shine ministan kuɗi da a hali yanzu yake birnin Washington DC na ƙasar Amurka domin halartar taron bazara na Bankin Duniya da kuma asusun bayar da lamuni na duniya cewa da FMI. Taron da a hali yanzu mahalarta taron da aka gayyato shugabanni daban-daban da kuma ƙwararru na sassa daban-daban domin halartar wannan zaman taron da zai kawo ci gaba da bunƙasar tattalin arziki na ƙasashen Afirka. A yayin wannan zaman taron, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin halartar tarurruka iri daban-daban da za su kawo ci gaba a wato a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A ranar jiya Juma'a, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani zaman taro da zai kawo wayewa da kuma tattaunawa don wato masu bayar da tallafin su akan aikin na baraji Kandaji, musamman ma Bankin Duniya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wannan zaman taron da ya haɗa ministan da ke kula da harkar sufuri a ƙasar Nijar, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, da kuma mataimakin shugaban Bankin Duniya cewa da Usman Diagana. A jawabin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a gaban mahalarta taron, ya yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan muhimmancin wannan aikin na baraji Kandaji, inda ya bayyana cewa ƙasar Nijar, musamman ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, tare da mambobin gwamnatin sa suna ƙoƙarin ganin cewa ta yadda za a farfado da ci gaba da gudanar da wannan aikin, wanda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba suna sa ran aikin za a tayar da shi gadan-gadan, kuma suna fatan masu bayar da tallafi, musamman Bankin Duniya, za su yi amfani da damar su domin saka nasu gudunmuwa don ganin cewa wannan aiki ya bunƙasa cikin yadda ya kamata. Daga nashi waje, jakadan wannan aikin na baraji Kandaji kuma ministan sifiri na ƙasar Nijar, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, ya bayyana godiyarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya bashi wannan dama, musamman ma na tabbatar da shi a matsayin jakada wannan aikin na wato baraji Kandaji, inda ya cika kan bayani musamman ma kan inda aka kwana kan shirin farfado da wannan aikin na wato baraji Kandaji, wanda ya bayyana cewa za su saka dukkanin abun da ya kamata ta hanyar masu bayar da tallafi na ganin cewa an gudanar da wannan aikin da zai kawo ci gaba mai dorewa a ci gaban wannan kasa ta Nijar, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba wannan aikin zai tashi gadan-gadan, kuma dukkanin ayyukan da za a yi na ganin cewa an aiwatar da wannan aikin ba tare da kowace irin damuwa ba, musamman ma na kawar da gidaje da ke kusa ga wannan aikin tare da saka tsaro mai kyau na ganin cewa an yi aikin cikin kwanciyar hankali ba tare da kowace irin damuwa ba, da kuma fatan ganin cewa aikin ya gudana cikin yadda yake so akan burin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani. Yayin da shi ma Usman Diagana, mataimakin shugaban Bankin Duniya, ya bayyana cewa bankin a shirye yake domin ganin cewa bayar da tallafi don kawo ƙarshen wannan aikin, wanda ya bayyana cewa wannan aikin aiki ne wanda ba ƙasar Nijar kawai za ta yi amfani da shi ba. Wannan yasa suke ƙoƙarin ganin cewa za su yi komi, musamman ma akan yadda shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake ƙoƙarin ganin cewa ya tayar da wannan aikin gadan-gadan. Hakan yasa suke fatan za su yi duk abin da ya kamata domin kawo ƙarshen wannan aikin ta fannin saka dukiyoyinsu da kuma saka ido don ganin cewa an yi gudanar da aiki mai kyau da 'yan ƙasar Nijar su yi amfani da damar da Allah maɗaukakin sarki ya hore musu. Yayin da daga bisani Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da tawagar da ke dafa masa baya suka halarci wani zaman taro da ya kumshi wato ci gaban matasa na nahiyar Afirka, Irin hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin cewa an kawo ƙarshen zaman kashe wando da matasan Afirka ke fuskanta na irin yadda za a samar musu da aikin yi domin dogaro da kai. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a nan ma bai kasa a gwiwa ba, inda ya cika kan bayani kan manufofi na alkhairi na gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya bayyana cewa gwamnatinsa tana ƙoƙarin ganin cewa ta yi komi domin samarwa matasa aiki, musamman ma aikin wato hannu, da kuma tura su a cikin ƙasashe daban-daban domin koyon ilimi, musamman ma ilimi na wato ma'adanai da kuma abin da ya shafi man fetur. Firaminista ya ce gwamnatin shugaban kasa Janar Abdulrahman Tchiani na ƙoƙari ka'in da na'in, dare da rana, na ganin cewa ta yi komi don kawo ƙarshen zaman kashe wando da matasa na ƙasar Nijar ke fuskanta. Daga ƙarshe kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wata ganawa ta musamman da ministan da ke kula da harkar kuɗi na ƙasar Jamus, inda suka tattauna kan alaƙar da ke tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Nijar, musamman ma batutuwan moriyar juna tsakanin ƙasashen guda biyu su ne suka mamaye wannan ganawar. Daga nasu waje.
Wannan dai kaɗan kenan daga cikin irin rahoton da aka haɗa mana bayan da ziyarar Firaministan ƙasar da wasu mambobi a cikin gwamnatin CNSP suka kai can ƙasar domin ganin bunƙasa tattalin arziki da kuma ganin wasu abubuwa da dama sun wakana wanda dai za su faranta ran 'yan ƙasa. Bari dai mu koma can yankin Sudan, an inda aka kai harin jirage marasa matuƙa a rana ta uku a jere a birnin Port Sudan na ƙasar ta Sudan. Kafafen watsa labaran ƙasar sun bayyana cewa an samu munanan fashe-fashe a kusa da babban filin jirgin sama, wanda fashe-fashen kuma ya gagarumin matuƙar tada hankulan al'umma, an rasa dukiyoyi da dama, wasu kuma mutane da dama sun jikkata. Lamarin da ya sa aka soke tashi da saukar jiragen sama a yankin. Kafafen watsa labaran cikin gida sun ba da rahoton kai hari tashar jiragen ruwa da wasu gine-ginen gwamnati. An ji tare da ganin fashewar bama-bamai da wuta nan da can a birnin na Port Sudan tun a cikin daren da ya gabata, wanda wannan shine kwana na uku a jere da birnin ke shan ruwan bama-bamai da aka kai harin ta hanyar ƙananan jiragen sama marasa matuƙa, kamar yadda wasu kafofin watsa labarai na ƙasar ke bayyanawa. Sai dai kuma suna cewa ba a san sanadin fashewar da tashin wutar ba da kuma ainihin wuraren da hakan ke faruwa a kai, yayin da yankin basasar ƙasar ya tunkari birnin wanda a da yake shiru daga balahirar yankin. Rahoton na cewa an ga haɗarin bakin hayaƙi na tashi daga yankin babban tashar jiragen ruwan birnin, inda dubban mutane da yankin ya raba da garuruwa da gidajensu suka fake. Wato da yaƙi da ake ci gaba da gudanarwa ya raba dubbannin mutane da muhallansu, inda wasu dai suka fake a wannan gurare. To a nan ɗin ma dai an yi ruwan bama-bamai. Yaƙin na tsakanin mayaƙan ƙungiyar RSF da kuma rundunar sojan ƙasar ta Sudan ya haddasa bala'i mafi muni na jama'a, wanda kuma ake ganin zai ma ƙara munana a sanadiyar waɗannan hare-hare na birnin na Port Sudan. Birnin da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomi da ƙungiyoyin agaji har ma da ma'aikatan gwamnatin rundunar sojin ƙasar suka kafa hedkwatansu a can. Wannan hari da aka fara kaiwa birnin a ranar Lahadi na nuni da ƙara tsanantar yaƙin. Kasancewar birnin na gaɓar tekun Maliya, bai gamu da hare-hare ta ƙasa ko ma ta sama ba an banda a wannan makon. A ranar Lahadi aka kai wani hari da jiragen sama marasa matuƙa kan wani sansanin soji da ke kusa da babban filin jirgin sama ɗaya kacal da ake aiki a ƙasar. Bayan wannan harin kuma sai aka kai wasu inda aka harin manyan rumbuna da cibiyoyin adana mai na birnin. A dukkan waɗannan hare-hare, sojojin ƙasar ta Sudan sun ɗora alhakin akan ƙungiyar ta RSF. An kuwa fara kai waɗannan hare-hare a birnin ne bayan da wata majiya ta tabbatar da cewa sojojin sun tarwatsa wani jirgin sama da kuma wani rumbun makamai a filin jirgin sama Nyala da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta RSF. To amma ƙungiyar ta RSF ba ta ɗauki alhakin hare-haren na yanzu ba. Maƙwabtan ƙasar ta Sudan, Masar da Saudiya sun yi Allah wadarai da hararen. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa a kai. Tun watan Afrilu na shekara ta 2023 Sudan ta faɗa wannan mummunan yaƙin basasa tsakanin ƙungiyar ta RSF da kuma rundunar sojin ƙasar, waɗanda a da suke a tare. Rikici kan saɓanin mayar da mulkin tsarin fararen hula ya raba kansu. Rikicin ya raba mutum miliyan 12 da muhallansu, kuma ya jefa rabin yawan al'ummar ƙasar cikin matsananciyar yunwa, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce. Bayan shekara 2 da yaƙin, rundunar sojin ta yi nasarar korar mayaƙan RSF daga galibi sassan tsakiyar ƙasar ta Sudan, Kuma mayaƙan na RSF yanzu sun karkata ga kai hare-hare ta hanyar jirage marasa matuƙa daga harare ta ƙasa, inda suke har tashoshin lantarki da sauran wuraren abubuwan jin daɗin rayuwar jama'a a yankunan da ke hannun sojojin. Gwamnatin soji ta Abdul Fattah al-Burhan ta zargi ƙungiyar ta ISIS da kai hare-hare baya kan birnin. Birnin ne cibiyar gwamnatin sojan Sudan kuma babbar cibiyar taimakon jin kai da ke cikin ƙasar. Da dai suke ta zarge-zarge akan cewa inda al'umma da dama ke ci gaba da addu'ar da Allah ya kawo ƙarshen wannan rigingimu. Don fa tabbas wannan fada an ɗiba a sama akalla sama da shekara 2 kenan ana fafatawa, kuma ba san da abin zai kawo ƙarshe ba. Wanda a halin yanzu dai sama da mutane miliyan 12 ne da aka raba da muhallansu.